Za a yi zaɓen ɗan ƙasa a Najeriya. Zaɓen ɗan ƙasa a Najeriya, a tabbatar da yawan mutanen Najeriya da bambance-bambancensu da addinansu, musamman addinai guda biyu, addinin Musulunci da addinin Kiristaniti. Wannan kullum muna gaya ma duniya, kuma gaskiya muke gaya mata, cewa Musulmi a Najeriya sun kai kashi 75 a cikin 100, kuma duniya ta tabbatar da wannan a wannan marra da muke a cikinta. Amma akwai sauran aiki a gabanmu. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله آيات لكم آياته لعلكم تهتدون. Da wannan ne idan aka zo zaɓe, tambaya ake yi. Za a iya tambaya ka, kai wani iri ne? Ka ce kai Musulmi ne. Ba kamar in ce a'a, ni dan ɗariƙar Tijjaniya ba ne, ko da aka fina musulmi wani iri, musulmi, musulunci wani da wani iri ne, ai bai da iri, guda ɗaya ne, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kada ka yadda ka ba da suna wata ƙungiya, sai a yi amfani da ita a wajen yawa a rubuta ke zuwa da shi. Kuma wata da sisa ce a ɓoye, wata da sisa ce a ɓoye. Saboda haka ba wani magana kawai ni musulmi ne. Kai ɗan ɗariƙa ne, ɗan Izala ne, ɗan Shi'a ne, ɗan Ƙadiriya ne, ɗan Ahmadiyya, duk abin da kake yi, amma dai kana yi a ƙarƙashin la ilaha illallah. Ismullahi ya'lu wala yu'la alai. Kuma shi abin da Qur'ani ya kira mu kenan: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha.